Kuwa sukan koma ga mahalicinsu su miƙa wuya, suna masu cewa Allah haka ya so, haka kuma ya tsara, kuma Allah ya sa hakan shine mafi alheri a gare ni. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasance daga irin waɗannan masu tawali'u tare da amincewa Allah shi yake canja al'amura yadda ya so kuma a lokacin da ya so. A lokacin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanar da cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa a zaɓen gwamnan Kano karo na biyu, hankalin masoya da magoya baya a siyasance ya dugunzuma tare da yin furci iri-iri. Amma yayin da hankalin magoya baya ya ɗimauta, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana cikin cikakkiyar natsuwa tare da ƙoƙarin kwantar da hankalin magoya bayan da kalmomi masu sanyaya zukata. Ba tare da ɓata lokaci ba ya gabatar da jawabi a kafofin yaɗa labarai, yana bayyana karɓar ƙaddarar Allah yadda ya saukar da ita.
Alhamdulillahi, zaɓuɓɓuka da aka yi an yi su lafiya, an gama lafiya, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. A zaɓen gwamna, sakamako wanda aka bayar ya nuna cewar jam'iyyar APP ita ce ta nasara a jihar Kano. Muna yi musu fatan alheri, kuma mun karɓi wannan abu wanda yake ya zama kaddara ne daga wurin Allah. Muna musu fatan alheri, kuma in Allah da za mu ci gaba da ba su goyon baya domin sun kafa gwamnati, ya kasance su ma sun samu nasara kamar inda muka samu. Domin nasarar gwamnati ba nasarar gwamna ce ko kwamishinoninsa ko waɗansu mutane ba, nasara ce ta jiha da baki ɗaya. Muna fata Allah ya taimake mu, kuma muna kira ga jama'a da yadda su ba wannan gwamnati goyon baya kamar inda suka bamu, mu ma muka sami gagarumar nasara a wannan jiha tamu.
Bai ma tsaya a nan ba, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi har gidan Malam Ibrahim Shekarau tare da mataimakinsa da kwamishinoni domin taya Malam Shekarau murna da kuma yi masa fatan alheri.
Muna gode wa Allah ƙwarai da gaske da ya kawo mu wannan lokaci, lokacin da wannan gwamnati ta yi kimanin shekara 4 akan karagar mulki, wanda kowa san inda tsarin mulki ya yake a ƙasa. Bayan shekara 4 za a yi zaɓe, wanda ya ci wannan zaɓe ya karɓi mulki domin shi ma cikin yarda Allah ya yi shekara 4. Kowa ya san inda zaɓe ya kasance a ranar Asabar da ta wuce, wanda na yi bayani ɗazu a rediyo da talabijin da sauran kafafen watsa labaru, na taya waɗanda suka yi nasara murna da fatan Allah ya sa mu su ma yadda muka yi lafiya muka gama lafiya, su ma su gama lafiya. Kuma muna addu'a ga Allah ya ba su dukkanin abin da yake ba waɗanda za su samu nasara, domin nasarar su ba wai nasarar gwamna ce da mataimakin gwamna ba, nasarar su ce ga dukkanin jama'a jihar Kano baki ɗaya, wanda duk muna ciki. Saboda haka na zo da mataimakin gwamna da sauran shugabanni don mu taya su murna da musu fatan alheri, da tabbatar musu kuma da cewar mu daga ɓangaren mu a kowane matsayi muka samu kanmu za mu ba su goyon baya domin su yi wannan nasara. Kuma muna kira ga dukkanin jama'a su ma su ba da goyon baya ga wannan gwamnati da muke sa da za a rantsar nan da wani lokaci a nan gaba. Saboda haka muna yi muku murna da fatan Allah ya ba jihar nan zaman lafiya, Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, Allah ya sa yanda muka ga shekaru 4 nan ya kasance mun ga naku shekara 4 lafiya.
Hakika na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da kuma godiya ga mai girma gwamna bisa ga wannan ziyara da ya kawo mana ta fatan alkhairi. Zaton fatan alkhairi shi ke sa ka taka ƙafarka ka je gidan wani. Na yi imanin wannan shine abin da ya zaburar da shi ya kawo mana wannan ziyara. Allah ya sa wannan ya zama sanadin alheri a gare mu da kuma su da Allah ya sa za mu karɓi wannan aiki a gare su. Kuma kamar yadda ya mana addu'a da fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya. Manzo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda ka fara wani aiki a rayuwa, da karannan ka fara shirin yadda za ka ƙare shi, domin tabbas zai ƙare komai daɗewa. Wanda wannan shine na tabbata Ɗaya daga cikin zahirin irin abubuwan da suke faruwa a rayuwa, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, jiya jiya muka je muka yi bikin rantsar da shi, ga har shekara 4 ta juyo. Na tabbatar mai girma gwamna, kamar yadda ya tunasar da mu, cewa mu ma mun san cewar nan da shekara 4 kamar gobe jibi ne za mu wayi gari ana shirin sake sabuwar gwamnati. Allah kaɗai ya san da wanda za a sake. Za mu roƙi shawarwarinku da kuma ƙarin tambihi a kan irin yadda za mu tafi da al'amura. Kuma ina so in tabbatar wa mai girma gwamna, fatanmu shi ne duk ayyukan alheri da muka tarar an shuka su, za mu yi ƙoƙarin tabbatar da su da riƙe su da kuma ɗorawa ma a kansu bi iznillah. Wannan shi ne roƙon da muke yi da kuma fatan da muke. Allah ya tabbatar.